Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. A gajiye ta dawo daga school don yau Farhana bata je ba, ba ta da lecture. Ko da ta shigo gidan ta gan shi a hargitse, mutanen Falgore sun cika gidan. Falon yayi kaca-kaca babu masaka tsinke. Tsayuwa ta bakin ƙofa ta kasa shiga. Inna Wuro ta ce ki ƙara so mana ki gaisa da 'yan uwa. Ku ga juna, wasu sun zo ne duk domin su ganki. Jiki babu kuzari ta ƙarasa falon ta zauna a tsakiyar cikin nutsuwa take gaishe su. Tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon idonta. Mamaki take sosai, ashe dama tana da dangi da 'yan uwa irin wannan. Kasa ta da kanta hawaye na zuba. Munari ƙanwar Inna Wuro ta dafa kafaɗarta tana rarrashinta. Ita ma muryar ta rawa take. Ta ce ki daina kuka kin ji ko Asiya? Kada ki yi zargin mun hofintar da ke ne. A'a, mun je ganin ki kusan sau uku. Gidan ya ɓace mana. Dalilin kenan da ya sanya muka haƙura. Amma kuma kullum cikin addu'a muke miki wacce ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah. Gashi ya haɗa mu da ke lokacin da ba mu zata ba. Na ji daɗi sosai da wannan auren naku ke da ɗan uwanki Hafiz. Dan Allah kada ku ba mu kunya. Ubangiji Allah ya masa albarka ya ba ku zuri'a ta gari. Asiya hawaye ta share tana faɗin ni ma na ji daɗi da ganin ku kuma na yi farin ciki kasancewar ku ahalina. Ina alfahari da ku sosai. Mami ta sauko ta tarar da su suna hira ta ce Asiya kin dawo ashe? Ta ce i momi na dawo. Na tarar da gidan ya yi albarka. Murmushi kawai ta ce ki je ki cire uniform ɗin ki zo mu shiga kicin. Mu taimaka Ladidi da wani abu. Ita ma Farhana na kwance zazzaɓi na damunta. Mikewa ta ce to momi bari na sauya kaya. Sama ta wuce da sauri, ita ma momi ta wuce kicin. Ɗakin ta shiga ta tare da Farhana cikin bargo. Ta ɗan ja tana kiran sunanta. Farhana ta buɗe idonta da alamun ciwo a tare da ita. A hankali ta ce sannan ashe zazzaɓin nan dai sai da ya kwantar da ke. Ya mutsa fuska ce ta ce i wallahi amma na sha magani na soma jin dama-dama. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce Allah ya sauwaƙe. Farhana ta amsa da amin, a hankali ta miƙe ta nufi toilet ta watsa ruwa a gurguje ta fito ta goge jikinta. Doguwar riga ta sa mai hula ta sauka ƙasa. Lokacin da ta shiga kicin ɗin su momi har sun kusa kammala aikinsu. Momi ta kalle ta a nutse ta ce Asiya, ya kike jin yanayin jikin naki? Ina fatan kina jin sauyi a tare da ke. Kanta a ƙasa ta ce wallahi momi alhamdulillahi. Dan tunda na fara shan maganin nan na daina susa. Kuma tunda na fara shafa maganin a gurin da yake min ƙaiƙayi, duk bara gurbin fatar gurin ta saɓe. Gaba ɗaya ƙurajen da suke feso min sun mutu na gurin. Ya yi kyau sosai kuma bana jin ƙaiƙayi ko kaɗan. Momi ta ce to alhamdulillah haka ake so. Ko da magungunan sun ƙare ba za a tsaya da shan magani ba don wannan ciwon naki sai an yi mishi da gaske. Ta ji wani irin ƙaunar momi ya ratsa zuciyarta. Murya na rawa ta ce na gode momi, Allah ya saka da alheri. Wallahi ba ni da bakin godiya a gare ki sai dai na ce Ubangiji Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi. Momi ta yi murmushi a hankali ta ce babu komai Asiya. Ki daina mun godiya kin ji ko? Na ɗauke ki tamkar Farhana. So duk wani abu da zan yi miki babu godiya tsakaninmu. Asiya ta sunkuyar da kanta tana jin wani iri a jikinta. Hakika samun mutane irin momi a wannan duniyar sai an tona. Ta ce za ku je ke da Ladidi ku kai wa baƙi abinci can boys quarters yanzu. Ta ce to momi. Abincin suka soma haɗa ita da Ladidi suka shiga ɗaukar kwando-kwando suna kaiwa inda mutanen Falgore suke. Ganin suna tsokanar ta da sunan amarya sa ta kasa zama a cikinsu. Miƙewa ce za ta fito, Inna Wuro ta ce ya za ki fita kuma ana hira? A hankali ta ce yanzu zan dawo. Tana faɗin haka ta yi ta fita. Ita fa duk sanda za su kira ta da sunan amarya gabanta ne yake faɗuwa, ga wata jaraba da ta tasa ta a ranta na kishin Ummi. San ba ta son ta ji ana ambatar sunanta a gidan. To da yake dai tana iya sarrafa zuciyarta yasa cikin gidan babu wanda ya fahimci tana kishi akan Ummi ɗin. Kuma babu wanda zai ce ga inda ta dosa.
Har shi Hafiz ɗin da ya kasa gane inda ta sa gaba. Ya kasa gane shin tana son sa ko ba ta son sa ne. Nata ɓangaren kuma tana sane take ɓoye son da take mishi dan kada ya gane tana son sa ya raina ta. Tana fitowa daga boys quarter ɗin motar na shigowa cikin gidan. Tunda ya hangi fitowar ta ya ɗan sha jinin jikinsa, dalilin tare suke da su Huzaifa. Shi kuma baya son kallon ta ma, ballantana su ɗarsa wani abu a cikin ransu. Ita kuma tunda ta ga motarsa ta shigo gidan, sai ta saurin ɗauke kanta, da sauri take tafiya domin shiga cikin gidan. Huzaifa ya zurf ya buɗe mota ya fito yana binta da wani mayan kallo. Sajen fuskarsa ya shafa yana wani murmushi, ya kalli Hafiz da ke ƙoƙarin rufe motar. Fuskarsa a ɗaure don wani mugun haushin Huzaifa ne ya rufe shi. Ya ƙurawa bayan Asiya ido, ya san abin da yake kalla, shi yasa ya ji haushi. Asiya Allah ya yi mata ƙira, musamman yanzu da take lokacinta na girma. Ta zama cikakkiyar mace, gashi yanzu da ta fito babu mayafi a jikinta sai doguwar riga. Sai hular da ta rufe gashin kanta da shi, shi yasa gaba ɗaya ƙirar jikinta ta fito. Ishaq ya ce, "Guy, yana da kyau fa ka gabatar da mu a gurin yarinyar nan. Yana da kyau mu saba da juna kafin wani abu ya biyo baya." A shaƙe ya magana cike da zazzafan kishi ya ce, "Kada ku dami, yanzu idan mun shiga zan gabatar da ku a gurinta." Huzaifa ya sosa kansa yana lumshe idonsa da suka sauya ya ce, "Ni ba ku ji na yi shiru ba, wallahi ni kaɗai na san abin da na hango tattare da yarinyar nan. Kai Allah dai ya kai damo ga harawa." Hafiz ya kalle shi yana jin kamar ya kai mishi naushi saboda tsabar takaici. Girgiza kansa yayi yana ƙoƙarin sauya zuciyarsa. Ya ce, "Ku mu je ciki mu yi abin da ke gabanmu." Cikin gidan suka durfafa gaba ɗayansu. Ita da Momi ne a zaune a falo suna hira suka yi sallama suka shigo. Kamar wasu mutanen kirki suka zube gaban Momi suna gaishe ta. Ta dinga amsawa. Tana tambayar ya iyalan nasu, duk suka ce alhamdulillah. Asiya ta dinga kare musu kallo sama da ƙasa. Gaskiya da daga gani wannan ba abokan arziki ba ne. Komai nasu ya fita daban. Kana kallon su zaka hango barikinsa a fili. Tunani take ta gaishe su ko kuma kada ta gaishe su. Muryarsa ta ji ya ce, "Ke ki kawo mana abinci sai ku gaisa da abokaina." Kallonsa ta tana nazarin maganarsa. Ɗauke kansa yayi ya wuce daga gurin. Huzaifa da Isa suka bi bayansa. Mummy ta ce, "Ki haɗa musu yanda zai ishe su." Miƙewa ta yi jikinta duk a sanye ta nufi kicin. Tsaf ta shirya musu abinci ta ɗauka ta nufi ɗakin nasa. Yana toilet lokacin da ta shiga ɗakin. Karan sigari ne a hannun Huzaifa, shi kuma Ishaq yana kwance kan gadon yana latsa wayarsa yana murmushi. Wani irin sauti ne ke fita daga cikin wayar Ishaq. Da alamu blue film yake kallo. Huzaifa ya sakar mata murmushi da faɗin, "Shigo mana amaryarmu." Ta ɗan yamutsa fuskarta don gaskiya ba ta son warin sigari. Daurewa ta ta shiga ɗakin sosai. Tana kau da kanta ta ce, "Sannun ku, ga abincin nan." Ishaq ya kashe wayarsa ya ajiye, ya kalle ta sama da ƙasa yana wani shegen murmushi. Ya ce, "Asiya, ya kamata fa ki saki jikinki da mu, don na kamar kina ɗari-ɗari da mu. Mu da kika gan mu abokan Hafiz ne na amana, so muna son ki saki jikinki da mu kamar yadda za ki saki jikinki da Hafiz." Babu cikakkiyar walwala a tare da ita ta ce, "Um." Daga haka ta yi shiru da bakinta. Huzaifa ne wani lashi labbansa yana mata kallon ƙasa-ƙasa ya ce, "Babe, zuba mana abincin mana." Bata yi gardama ba ta tsuguna a hankali ta soma zuba musu a plate. To da yake doguwar rigar jikinta mai kamar alkyabba ce, akwai tsaga a gabanta, sai rigar ta ɗan buɗe ana iya hango cikin rigar tata. Huzaifa da Isa suka zuba wa cikin rigar tata ido. Sai da ta fahimta da sauri ta miƙe tsaye tana jin matsiyacin tsaki. Ta ce, "Iskancin banza, iskancin wofi." Abin zuba abincin ta jefar ta kama hanya za ta fita, wanda ya daidai da fitowarsa daga toilet. Da wadda toilet da alama wanka yi. Kallon ta ya ga tana wani irin huci da kumbura fuska. Gabansa na faɗuwa ya juya yana kallon su Huzaifa. Zai yi magana kenan Huzaifa ya miƙe. Zai yi magana kenan Huzaifa ya miƙe cikin ɓacin rai ya ce, "Ke, mu kike kira da yin iska? Ashe baki da mutunci? Me muka yi miki na iskanci? Ko baki san dangantakar da ke tsakaninmu da Hafiz ba?" A fusace ta ce, "Yi min shiru da Allah. Na kama ku dumu-dumu kuna aikata zina da ido. Me zai hana ba zan kira ku da yin iska ba?"
Cikin ɓacin rai Hafiz ya tsinka mata mari da faɗin, ashe ba ki da kunya? Kin san matsayin sa gurina da za ki kira su da wannan kalmar? Ki zage su ko ki faɗi ki zage su kuma ki faɗi mummunar kalma a kansu? To duk abin da kika yi musu kamar ni kika tozarta ne. Don haka ki ba su haƙuri a gabana yanzu yanzun nan. Hawaye ne suka wanke mata fuska, ta sanya hanta ta dafe fuskar ta daidai inda ya mare ta tana kallon sa. Sai bala'i yake mata, wai lalle sai ta ba abokansa haƙuri. Cikin zafin rai ta juya da sauri za ta fita daga ɗakin. Dan wallahi ta rantse ba za ta ba su haƙuri ba, saboda ita bata ga abin da ta yi musu ba wanda zai ce dole sai ta ba su haƙuri. Kafaɗar ta ya janyo yana zare mata ido ya ce, ki tsaya ki saurare ni kuma ki buɗe kunnuwanki da kyau. Waɗannan abokan na ina ganin mutuncinsu. Dole idan kina da buƙatar zaman lafiya da ni, ki girmama su kuma ki ba su kima da mutuncinsu. Hancinta ta goge idonta jajir ta ce, wallahi waɗannan shaiɗanun abokan naka ba zan musu ladabi da biyayya ba. Dan ba su ɗauko hanyar hakan ba. Kawai za ka mare ni akan wani dalili naka na daban. Me yasa baka tambayi abin da ya faru a tsakanina da su ba? Kawai za ka hau duka na. Ka je ka ci gaba da zalunta ta, Allah zai saka mu. Juyawa ta za ta fita ya riƙo hannunta a zafafe ya sake marinta. Ta sanya ƙarfinta ta fusge hannunta da gudu ta buɗe ɗakin ta fita tana goge fuskarta. Yana huci ya je ya zauna kusa da Ishaq. Huzaifa ya dafa kafaɗarsa ta faɗin, gaskiya ga yarinyar nan za ta ba mu matsala. Na lura tana da taurin kai. Kallon sa da jan ido ya ce, dama ai na faɗa muku halinta sosai take bani ciwon kai a gidan nan. Gashi daɗi san baya son ɓacin ranta. Ishaq ya ce, gaskiya akwai matsala, amma ni ina ganin komai taurin kanta sai mun yi galaba a kanta. Tana faɗawa tarkon mu kenan. Cikin wani irin yanayi ya ce, duk dai wasu dabaru na gurin ku, ku tsara yanda za ku tunkare ta. Miƙewa ya nufi wardrobe domin ɗauko kayansa. Ba wai ya mari Asiya ba ne don musguna mata, a'a, yana son ya nuna su Huzaifa halinta kuma ya nuna musu cewar za su sha wahala da ita. A ganinsa hakan zai sa jikinsu ya yi sanyi. Sai ya ga ko a jikinsu yanda ya lura da su ma ba sa jin tsoron tonuwar asirinsu. Shi kuma ya san duk sanda Asiya ta fahimci badakalar da ke faruwa, to ya san asirinsu ya gama tonuwa. Babban tashin hankalinsa mahaifansa su ji irin ɓarnar da yake aikatawa. Abinci suke ci suna hira da yadda za su karya alƙadarin Asiya da ke ƙoƙarin kawo musu cikas a rayuwarsu. Yayin da Hafiz ya shiru yana jin su ya kasa cewa komai. Dan ya lura su Huzaifa sun riga sun yi nisa ba sa jin kira. Tare suka sauka ƙasa Huzaifa da Ishaq sai wani sun koyar da kansu suke kamar munafukai. Asiya kamar rara take watsa musu kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Duk sun lura da hararar da take musu har shi Hafiz ɗin da ransa yake a ɓace. Abubuwa da yawa sun taru sun yi mishi da baibayi. Ya rasa yadda zai yi ya warware su. Kallon Asiya cikin doguwar rigar da ke jikinta na mugun ɓata masa rai. Kishinta yake sosai da sosai. Don gaba ɗaya rigar ta fitar da sassan jikinta.
Wanda su kuma su Hafiz suke mayata. Girgiza kansa ya kalli Momi ya ce, ashe yarinyar nan ba ta da mutunci Momi. Wai kamar su Huzaifa take ƙoƙarin zagi akan sun ce ta zuba musu abinci. Momi ta saurin kallon ta yayin da ita kuma ta saurin sunkuyar da kanta idanuwanta na ƙoƙarin kawo ruwa. Momi ta ce, me yasa Asiya? Buɗe baki ta za ta yi magana Huzaifa ya saurin cewa, Momi dan Allah a bar maganar nan ta wuce, ƙuruciya ce ke damunta. Amma ai ta ba mu haƙuri. Momi ta girgiza kanta da faɗin, haka ne Hafiz. Sallama suka yi mata ta ce, to a gaida iyalin. Ta kalli Hafiz ta ce, ka je gidan su Ummi. Yana duba agogo ya ce, yanzu za ta ce, don Allah Hafiz ka yi ƙoƙari ka fitar da ni kunya, ba na son ƙananun maganganu. Ta ce, Momi kada ki damu, kuɗi suke buƙata to zan ba su yanda zai ishe su. Ta ce, to Allah ya maka albarka. Yana amsa ya bi bayan abokan nasa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.